Rahim. To tana yi. To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a yau Asabar wanda yake 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2013, wanda ya daidai da 20 ga watan Muharram shekara ta 1435, wanda za a fara karanta wannan littafi na Imamul Bukhari wanda ake kiransa da suna Al'adabul Mufrad, rayuwar mutum ɗaya, ko yanda ya kamata mutum ya rayu. Wani littafi na Adabul Mufrad wanda yake a makon da ya gabata aka yi tarihin mai littafi da kuma wani takaitaccen bayani da aka yi a kan littafin. To amma yadda littafin yake shine daga wannan babi na farko har zuwa babi na 54 zai magana ne akan mahaifa, uwa da uba da danginsu, abokansu, ‘yan uwansu. Waɗannan jama'a guda biyu a kansu za a yi magana, uwa da uba da kuma ‘yan uwan uwa da uba da abokan uwa da uba, su ne wanda za a yi magana. Dalili saboda daga Allah idan aka zo aka ce a tsarin mutane na duniya da halittar duniya gaba ɗaya, Allah daman shi ya halicci kowa, ba shi da mahaɗi. To banda Allah subhanahu wata'ala babu mai darajar babanka da babanka, babu. Bayan Allah subhanahu wata'ala to ba wanda ya kai martabar babanka da babanka, babu shi. Ba wanda zai yi daidai da su, ba su da kunnen doki. Dalili saboda su Allah ya zaɓa su wakilce shi, yanda ya halicci Adam ya ce su kuma su halicce ka. Don haka shi yasa uwa da uba sai ka sami yardar su Allah zai yarda da kai. Idan baka sami yardar uwa da uba ba, Allah ba zai yarda da kai ba. Don me? Saboda su ya zaɓa su zama masu halitta ta biyu bayan shi. Kamar misali da ake cewa Adam na biyu, Annabi Nuhu shine Adam na biyu, domin bayan dufana ‘ya'yansa ne suka ci gaba da rayuwa, da aka yi zama shine Adam na biyu. Kamar yadda ake cewa Annabi Ibrahim shine Abul Anbiya, saboda dukkan annabawa daga jikin ‘ya'yansa suka fito. To haka su ma iyaye uwa da uba su ne mafi daraja bayan Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa malamin ya ɗauki lokaci yana bayani a kansu. Misali da za a yi game da iyaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rayu da mahaifinsa ba domin mahaifinsa ya rasu kafin a haife shi. Bai rayu da mahaifiyarsa ba domin ta rasu yana da shekara 6. Amma akwai wadda ta riƙe shi bayan mutuwar mahaifinsa, ita ce mahaifiyarsa, ita ce Ummu Aimana. Wannan Ummu Aimana ɗin wadda lokacin da mahaifiyarsa za ta rasu ta ce to ga ɗana nan amana. Ummu Aimana nan a lokacin mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 16 ta haife shi, domin ta yi aure tana da shekara 15, mahaifinsa yana da shekara 18. To da haka ita Ummu Aimana a lokacin tana da shekarun da ba su wuce 13 ba. Amma ita wannan yarinyar 'yar shekara 13 nan, ita Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ki riƙe min ɗan nan nawa amana. Ta ce to ke kuma wace wasiya za ki yi wa ɗan nan naki? Ta ce kun rajul, ka zama mutum. Kalma ta kenan da shi. Ta ce ka zama mutum.
To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana kallon Ummu Aimana kamar babarsa, yakan ce da ta umma. Idan ya zo wajenta ya mata magana, ladabin da yake yi da kuma irin girmamawar da yake mata da rashin musu da rashin jayayya da yake mata, ya yi shi ne a matsayin ma'auni ga mu da za mu zo mu waye gari mu zama mara da iyaye ko kuma ba mu da iyaye waɗanda suka riƙe mu a madadin iyayenmu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sassauci a kan ɗa da uba, baya sassauci. Za kuma mu gani akan wannan bayan da za mu karanta babukan nan 54 waɗanda daman a duniya gaba ɗaya waɗanda Allah ya zaɓa su zama su ne wakilansa daga annabawa sai mahaifa. Ya zaɓi annabawa su zama shugabanni jagorori ga al'umma, ya zaɓi iyaye su haifi mutum. To da haka shi yasa
Za mu kira wannan lambar.
To.
A ba za ka
To kirau. To daga bayanan da za mu karanta za mu ga wannan. Kashi na biyu na wannan littafi shine yadda za ka rayu da ragowar jama'a in ka fito daga gidanku. Kashi na uku kuma yadda za ka rayu a irin tarbiyya ta musulunci, domin gida uku ya kasa littafi: mahaifa, sannan jama'ar gari da za ka rayu tare da su ko a ƙasarka ko a garinku ko a wata ƙasa, mutane da za ka rayu da su, da dabbobi da za ka rayu da su, da tsiri da za ka rayu da su. Abu na uku kuma shine tarbiyya irin ta addinin musulunci. Haka ya kasa littafinsa. To ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Babun ko babu duk ne. Babun ya ce wannan wani babi ne wanda zai magana game da ƙauluhu ta'ala, faɗar Allah Maɗaukaki da ya ce wa wasainal insana, mun yi wa mutum wasiya. Abin da ke cewa wasiya, ka bayar da umarni da babu canji kuma tare da kashidi. Kamar ka ce da ɗanka, je ka ka siyo mun goro, kuma kada ka siyo ba daushi ba. Wanda shi ake ce wasiya, ka ba da umarni akan wani abu da za a yi baka nan tare kuma da kashedin kada a saba masa. Shi yake ce wasiya. To Allah da kansa shine yi wa ɗan adam wasiya kamar baya nan, amma Allah yana nan koyaushe, amma tunda ba za ka gan shi ba to ya baka umarni da wasiya. Biwalidaihi, ga mahaifansa uwa da uba, husnan. Alkur'ani ya amfani da kalma biyu, ya ce ihsanan, ya ce husnan. Abinda malamai suka fassara su shine husnan shine duk lokacin da mahaifin mutum ya ce yi kaza, to ka yi shi da kyan da ba za ka iya sama da wannan kyan ba, shine husnan. Idan kuma ya ce kada ka yi kaza, to ka kauce wa abin da ya ce kada ka yi iya gwargwadon da ba za ka iya fiye da haka ba, shine husnan. Amma abin da ake nufi da ihsanan abu biyu ne. Idan ka tashi za ka kyautata wa mahaifiyarka ko mahaifinka, ka kyautata musu kyautatawar da ba za ka iya fiye da wannan da kai ba, shine ihsanan. Idan suka ɓata maka rai, ko suka ci mutuncinka, ko suka muzanta ka, ko suka wulaƙanta ka, ko suka ci zarafinka, to ka kyautata musu sakamakon munana maka da suka yi, kyautatawar da ba za ka yi sama da haka ba. Misalin da malamai suka yi shine Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin gomayen aljanna.
Mahaifiyarsa ita ce ungozomar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ita kaɗai ba ce, amma saboda ita ya ce a wajen mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a danginsu Banu Zuhura, da haka da naƙuda ta kama ta a matsayinta na babbayyata a dangi, da waɗansu sun zo sun mata ungozoma. To ita ta haifi Abdurrahman ibn Auf. Lokacin da Annabi ya zama annabi, Abdurrahman ibn Auf yana daga cikin matasa da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma ta yi masa kashedin duniya akan kada ya zama musulmi. Ta yi masa kashedin duniya akan kada ya zama musulmi, domin tana ganin sabon addini ne, kaza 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 kaza. Shi kuma bai yarda ba. Kaga dai ga 'yan uwantaka, ga ina ganin sawansa, duk da cewa ya musulunta ne ta hanyar Sayyidina Abubakar. Mahaifiyarsa za ta kamo shi a ɗaure masa hannu, ta miƙa wani mutum da yake babba, ta ce jashi, a dinga yawo da shi a cikin kwararren Maka, tana binsa a baya tana tsine masa, kuma tana sa yara su ne masa ihu. Ina tsammanin iya wulakancin da za a yi wa matashi, ai wannan ya isa. Amma abin ban sha'awa shine abu guda biyu wanda ya nuna cewa shi ɗan uwansa ne, ɗan halal. Yana haihuwa, ya mace fara haihuwa, sunanta yasa, bayan ita tuni ta mutu, ko ba ta mutu a tana musulma ba, amma da ya haifi yarsa ta fari sunanta ya fara sa. To wannan shine malamai suke misali da shi da sahabbai, cewa to Abdurrahman bin Auf shine ma'auninka. Abu na biyu da ya yi shine, wata rana wani mutum ya zo lokacin Abdurrahman bin Auf ya yi kuɗi da za a ci da su kuɗi. Ya zo suka gaisa, ya ce ni ɗan uwan babanka ne. Ya ce ban san ka ba. Ya ce ni da wane da wane uwansu ɗaya ubansu ɗaya su suka haife ni. Ya ce na daɗe ina neman ‘yan uwan uwata na rasa, me bukataka? Ya ce ka san ni manomi ne kuma a ƙauye nake, yau ta afku akan abin da nake nomawa dafa ni ba, kuma dabbobi na sun mutu. Sai na tuna cewar wance tana da ɗa kuma aka ce yana Madina, da haka na zo na yi ta tambaya, aka ce aka nuna min gidanka. Ya ce ka yi rashin sa'a babu kuɗi, amma za ka haƙura ka kwana zuwa gobe ko jibi? Ya ce eh. Ya ce to. Ya tashi ya tafi gidan Usman bin Affan. Ya ce ya Usman, ga gona ta a wuri kaza, nawa za ka siya? Ya ce na siye ta dirhami 80,000. Kowane dirhami ɗaya yana daidai da dala 100, naira 16,000 kenan. To so 80,000 a kuma shekara 1435 ko aka sayar da gonan nan. Ya ce ina son kuɗi yanzu. Ice yanzu kuwa. Ya kirawo yaransa, ya ce ƙirgowa Abu Muhammad kuɗi kaza. Aka ƙirgo, ya ce ku ɗauka ku kai masa. Ana kai masa, ya ce to kwashi kuɗinka ka tafi. Wannan Abdurrahman bin Auf to shine ma'aunin da zaka iya aunawa na biyayya tsakaninka da mahaifiyarka ko tsakaninka da mahaifinka. Akhbarana Abu Nasr Ahmad ibn Muhammad ibn Hassan ibn Hamid ibn Harun ibn Abdul Jabbar al-Bukhari al-ma'ruf ibn Niyaziki qira'atan alaihi. Yace wannan littafi ni karantawa ne a wajen malami shine wani nan ya baka labarin wani yayi karatu wajen wani, wani ya ji ga wani da ake faɗa. Fa a ƙarrar bihi, kuma ya tabbatar mu.
Kadima alaina hajjan, wannan malami Ibn Niyaziki ya zo garinmu lokacin da ya dawo daga aikin haji, fi safar, a cikin watan safar, sanata 370, shekara ta 370, lokacin da aka karantar da shi wannan littafin. Kaga yanzu wajen shekara 900 kenan. Kala ya ce akhbarana Abul Khairi Ahmad ibn Muhammad ibn Jalil ibn Khalid ibn Hurais al-Bukhari al-Kirmani al-Abaqasi al-Bazzar sanata 302. Ni kuma wannan ya karantar da ni wannan littafi, iji wannan malami, shekara ta 302. Kaga shekara 1000 kenan da 100 da wani abu. Kala ya ce haddasa Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mugira bin Akhanaf al-Ju'fi al-Bukhari. To yanzu kuma za a fara da shi mai littafin. Kala ya ce haddasa Abul Walid. Wannan Abul Walid wani malami ne da ake ce da shi mai hankali. An ne masa laƙabi da a ce Abul Walid mai hankali, kamar da ake ce Umaru mai hankali misali na kusa da mu. Haddasa na Shu'uba. Shi wannan Shu'uba ana cewa baya rubutu, komai a kayi riƙewa kamar kwamfuta, baya rubutu. Shine mutumin da ake ganin Allah ya bashi kaifin hadda da hazaƙa, har ma waɗanda suka san shi suna cewa in dai lokacin da ya halatta a yi sallah ne, to in ka je gidansa za ka same shi na sallah. In dai ba karantarwa yake ba, ba bacci yake ba, ba abinci yake ci ba, to in dai shi kaɗai ne to za ka same shi na sallah, sai fa idan lokacin nan ba a yin sallah. Ana cewa ba a san wanda ya fi shi a zamaninsa son talakawa da taimakonsu ba. To shi ne aka ce yana cikin na farkon da suka fara yin hukunci akan mutanen da suka dace a ɗauki hadisinsu da waɗanda ba su dace a ɗauki hadisinsu ba. Ilimin da ake ce da shi a jarhu wa ta'adil, kamar da yanda a kotu in mutum ya shaida za a duba ya cancanta ɗauki shaidarsa ko bai cancanta ba. To shi wannan mutum shi ne wanda yake na farko da zai ce wane bai dace da a ɗauki hadisinsa ba, wane kuma ya dace a ɗauki hadisinsa. Ƙala ya ce Alwalidu ibn al-Aizari akhbarani qala sami'tu Amru Shaybani yaqulu haddathana sahibu hazihi dar. Mai gidan nan ya ba mu labari, wa au ma'a biyadihi, yayi ishara da hannunsa, ila dar Abdullahi, zuwa gidan Abdullahi bin Mas'ud. Idan aka ce Abdullahi a hadisi aka shiru, ana nufin Abdullahi bin Mas'ud. Wannan gida nasa yana kusa da masallacin Annabi idan gidansa na Madina ne, idan kuma gidansa na Kufa ne yana kusa da gidan gwamna na Kufa. To in gidansa na Madina ne, shine gidan da Imam Maliku ya haya yake rayuwa a ciki. Wasu malamai suna ganin Imam Maliku ya zauna a gidan haya, wasu kuma suna ganin a'a, shi ba a gidan haya ya zauna ba, amma ya hayi gida da ana yake karantar da mutane a gida idan ba a masallaci ba. To amma idan an ɗauka cewar gidansa ne, domin akwai lokacin da ba aka tashi ba shi da kuɗi, ba shi da yadda zai rayu a gidansa, aka yaye ƙasar rufin ɗakin gidansa, aka zare ƙyamun, aka kai kasuwa aka sayar domin a yi abincin da zai ci da biyan bukatarsa. To ka kuwa tun da ya zare azara, ka san gidansa ne ko? Don haka wancan gida da yake haya, ra'ayin malaman da suka ce ya yi haya wannan gida ne saboda ya zauna ya karantar da mutane, to shi ne zai zama daidai kenan. To shi ko Abdullahi bin Mas'udu, kamar yadda aka sani, bai faka ba, domin da shi da takobinsa kusan tsawonsu ɗaya. To kuma amma shi ne kaɗai wanda yake iya tashin annabin yana bacci, shi kaɗai yake da wannan yanci, yake da wannan dama ya tashi annabin yana bacci. Kuma shi ne yake cewa annabi ya koya masa surori guda 72.
A wajensa ya koya. Sannan kuma shi ne wanda yake riƙewa annabi takalmansa, ko ya riƙe masa buta alwala ko ashuwakinsa, kuma zai shiga cikin gidansa duk lokacin da yake buƙata annabi ya aike shi. Kuma Allah ya ba shi ilimi mai yawan gaske na Ƙur'ani da shauransu. Kuma har ma ana cewa in kana son ka ga rayuwa irin ta annabi, ka kalli yadda yake rayuwa. To kala ya ce sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jalla, wani aiki Allah ya fi so mutum yayi? Kala annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Yin sallah akan lokaci shine sallah azhar tana fara daga 12, 12 da minti nawa? Da minti 30. La'asar kuma ƙarfe nawa take farawa? La'asar na 3:30. To kaga lokacin sallah azhar daga 12:30 zuwa 3:30 shine lokacin. 12 da 12 da minti 12. To kaga to daga 12 da minti 12 zuwa ƙarfe 3:30 shine lokacin sallah azhar. Daidai wannan shine cikakken lokacinta, duk waɗannan tsawon lokacinta ne, ba wani mukhtari a ciki, dukkansa mukhtari ne. Dukkan wanda ya salla azhar ƙarfe 12 da kwata, 12:30, ɗaya saura kwata, ɗaya, ɗaya da kwata, 1:30, har ƙarfe 3 da minti 25, duk a mukhtari suke, ba wanda ya fi wani. Shine yin sallah akan lokaci. An fahimta? Wasu da yawa sukan je su makale wa hadisin da ya ce as-salatu li awwali waqtiha. Wannan hadisin bai da inganci, amma ma'anarsa shine wannan hadisin. To ma'ana dai kada ka fita daga wannan lokacin. Amma jam'i shine muhimmi, ka yi sallah a jam'i ya fi kai sallah kai kaɗai. Ƙultu na ce summa ayyu, to sai kuma wani aiki ne yake mafifici bayan sallah? Ƙala ya ce summa birrul walidaini, sannan sai ka bi mahaifanka. Ita sallah ya ce mafificiyar ibadar da za a yi wa Allah banda tauhidi, bin iyaye shine mafi girman abin da za ka yi bayan sallah. Ƙultu na ce summa ayyu, sannan sai me? Ƙala ya ce summa jihadu fi sabilillahi, sannan jihadi. Ƙala ya ce haddasa ni bihinna, waɗannan abubuwa guda uku da na tambaye annabi, na tambaye shi kuma ya gaya min su. Wala wistazattuhu, da na ce ya rasulullahi me kuma yafi, da lazadani, da ya ƙara mu. Haddasa Adam قال حدثنا شعبة قال حدثنا يا علاء ابن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه. Shi Abdullahi dan Umar dan Sayyidina Umar ne. Ana cewa Allah ya bashi ƙarfi uku. Allah ya bashi ƙarfi a jihadi, Allah ya bashi ƙarfi a wajen sallah da ibada, Allah ya bashi ƙarfi wajen jima'i. Domin wani lokaci ma da jima'i yake buɗe baki. Ya ‘yanta bawa 80,000 a rayuwarsa, har ma su kansu bayinsa saboda sun fahimci sauƙinsa a wajen ‘yanta bawa da san ibada, sai su zo su kabbarta sallah mai kyau. Da ya ga suna sallah mai kyau sai ya ‘yanta su, sai ya ɗauka mutanen arziki ne. Wata rana wani bawansa yana Kufa, ya ɗora masa fansa, misali ya siye shi naira 10,000, ya ce to ka je ka kawo 10,000 ‘yanta ka. Sai ya tafi Kufa domin ya je ya yi kasuwanci ko ya leburanci ya samo kuɗi ya zo a ‘yanta shi. Sai suka ci karo da wani mutumin Madina, ya ce kai ba na san ka kai bawan Abdullahi dan Umar ba ne? Ya ce ni ne. Ya ce to me kaka nan? Ya ce wallahi ya ɗora min fansa cewa in biya ya ‘yanta ni, shi ne na taho nan in ɗan samu in yi barema, in yi ɗan aiki ko na samu ‘yan kuɗi in koma. Ya ce ka wahal da kanka, raka abi za ta ‘yanta ka. Ya ce kamar yaya? Ya ce ka je ka yi lafiyayyen raka abi a gabansa, in ya ga te masa kyau zai ‘yanta ka, amma ka zo nan kana shan wahala haka ce za ka tara kuɗi. To ga tsiyar ɗan adam ke.
Da haka koyi taso daga Kufa ya dawo Madina, ya daidaici lokacin da Ibnu Umar yake zuwa masallaci, ya shige gabansa ya kabbarta sallah, ya sallah lafiyayya. Ita yanzu kai ka iya wannan sallah kake shan wahala, ita je kana yanta ka, kaga shi kenan a rufsa shi. To Kala Abdullahi dan Umar ya ce ridar rabba, yardar Ubangijinka, za ka sami yardar Ubangijinka ne fi ridar walidi, in mahaifinka ya yarda da kai ko in mahaifiyarka ta yarda da kai. Abin da ake nufi da yarda, gamsuwa, gamsuwa. Wato abin da ake nufi shine ka yi abin da shi wanda kai wa ya ji kamar ka shiga zuciyarsa, shi ake cewa yarda. Kamar misali mutum yana zaune na jin yunwa, ba shi da kuɗi, yana tunanin inda zai ci abinci ko ya sami kashi ko kaza, kawai sai wani mutum ya kawo masa lafiyayyen abinci da kuɗi, kaga ya dace da abin da ke zuciyarsa. To shi ake cewa yarda, wato yin abin da shi zuciyar mutum take so. Da haka wannan mutumin da yake neman yardar Ubangiji to ya sami yardar mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Wa sakaɗin rabba, fushin Allah, abin da ke cewa sakhad ya fi ƙarfin fushi, wato wanda da ka gan shi ya ɓata maka rai. Maso mutum ya maka laifi kuma da ka gan shi ya sake fusata ka, ganinsa ma kawai sai sake ɓata maka rai. Wato ya maka laifi, diran da ka gan shi kuma sai sake tuno maka ɓacin rai kuma ya sake ɓata maka rai, shine sakhad. To fushin Allah irin wannan yadda zai zama na kullum kana cikin fushin Allah, to fi sakhadil walidi shine in mahaifanka suna cikin irin wannan fushi da kai, ko mahaifiyarka ko mahaifinka. Allah ya kiyaye. Wanda nasa suke da rai a hankali. Babu babi birrul ummi, biyayya ga mahaifiya. Abin da yasa aka fifita mahaifiya, idan za ka yi kyauta da kyautatawa mahaifiya ce gaba, amma idan za ka yi girmamawa mahaifinka ne gaba. Saboda ita mace uwa ta saurin fusata in ɗanta ya mata laifi akan mahaifi, kuma ta fi jin haushi da jin zafi, saboda da kai mata laifi sai ta tuno kana yaro. Kamar da yadda matarka in ta tashi fusata sai ta tuno abin da ta fare maka na kirki misali. To don haka haka ita uwa take, ba wai don ta fi uba ba, a'a, sai don saboda cewar ta fi rauni kuma ta fi saurin fusata, amma ta fi saurin hucewa. Ita kuma ta fi uba rahama, domin sau da yawa ɗanta na banza, ‘yan uwansa da suka fi shi kirki haushi suke ji, su ga kamar ta fi sonsa, ba ta fi sonsa ba ne, tana riƙe shi ne don kada ya wuce haka. Shi kuma ɗan uwansa sai ya ce ta fi son ƙaninmu. Misali ga kai kana da kuɗi, ka ne mata abin kirki, shi kuma wancan shiki ne, amma kullum shi take tarairaya, kai kuma sai ka ga kamar baka da kima a wurinta. A'a, tana jin tsoron kada ya wuce haka, tana ganin in ba ni ba waye zai riƙe shi. Shi yasa Shata ya gaya maka shege sai uwa tai. Don haka ita tana ganin cewar in ban riƙe shi ba waye zai riƙe shi, in ban taimakonsa ba zai taimake shi. Don haka sai ta take ɗanta da take so don wannan lalataccen, saboda kada ya je ya faɗa wani garari. Ba wajen ba ta son sa ba ne, shi sai ya dinga ganin cewa ta fi son wannan shiki, ta fi son mara kirki. A'a, wannan mara kirkin tarere suke ita a ganin ta kada ta bar shi je ya subuce, saboda ita uwa ba ta son ta yi hasarar ɗanta ko ɗaya. Kana kallon yadda kaza take yi da shirwa, an fahimta? Ai kaga agwagwa ma saboda jin haushin kada ta yi wahal da kanta akan ɗan da ba nata ba, idan suka so mai girma sai tafi da su ruwa ta shiga, ko wanda ba nata ba daman limewa zai ta kashe shi ta huta, kada ta yi wahalar banza. An fahimta? To, حدثنا أبو عاصم حدثنا بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قلت نتي يا رسول الله من أبر. Abin da ake cewa birru shine ka kyautata wa mutum kyautatawar da baya zato baya tsammani kuma muhimmiya, shine birru. Wato in Lebura ya maka aiki da zaka bashi 500 na yini, ya wanke jikinsa yana shirin ka zo ka bashi, sai ka bashi sabuwar bandir ta naira 5, ta naira 5,000 a maimakon 500, ka yi masa abin da baya tsammani. Ko kuma ka bashi kuɗin aikinsa, ka bashi kyawawan kaya. Birru, ka yi mutum alheri fiye da yadda yake tsammani, shi ake cewa birru. To ƙala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Amma fa a sani fa, uwa da uba ba su da iko su sa ka saki matarka, ba su da haƙƙi, ba za a bi su ba, ba su da ‘yancin su ce ka saki matarka. Uwa ba ta da iko, uba ba su da iko. Annabi Ibrahim ya sa ɗansa ya saki matarsa, gaskiya ne. Sayyidina Umar ya sa ɗansa ya saki matarsa, gaskiya ne. Sayyidina Abubakar ya sa ɗansa ya saki matarsa, amma ya sa dole ya dawo da ita, gaskiya ne. Amma waɗannan, kamar yadda malamai suka faɗa, ba za a zama su ne ma'auni ba, domin su waɗannan suna yin wannan hukunci ne saboda larura ta ɗansu. Ita kuwa uwa takan yi ne don kishin matarka. Shi kuma uba in kaga irin wannan karambanin sa shi akai. Ƙultu, na ce man abarru, to wa dai zan bi, wa zan yi wa kyautatawa da baya zato? Ƙala, annabi ce ummaka, mahaifiyarka. Ƙultu, na ce man abaru, wa ya kamata da in kyautatawa kyautatawa da baya iya tsammani? Ƙala, annabi ce ummaka, mahaifiyarka. Ƙultu, na ce man abarru, wa zan kyautatawa? Ƙala, ya ce a baka, babanka. Summal aqrabu, sannan wanda ya fi kusa da babanka, ƙanin babanka uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanin babanka uba ɗaya, wan babanka uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanin baban wan babanka uba ɗaya, waɗannan su suka fi kowa kusa da kai. Duk wanda yake babanka da shi babansa ne ya haɗa, domin wanda babanka ya haɗa ka da shi ya fi wanda wata ta haɗa ka da shi. Shi yasa ɗan uwa ya fi ɗa, saboda shi ɗan uwa uwa da uba ne suka haɗa ka da shi. Shi ko ɗanka wata mace ce ta haɗa ka da shi, da haka ɓari ɗaya ne, ba ɓari biyu ba ne. Shi ko nan ɓari biyu ne. Sannan ƙanin babanka, sannan wan babanka, ƙanin babanka, wan babanka, waɗanda suke uwansu ɗaya ubansu ɗaya ubansu ɗaya uwansu ɗaya, waɗannan su ne summal aqrabu, sannan wanda ya fi kusa da babanka ko babanka, fal aqrabu, sannan kuma wanda ya fi kusa da babanka ko babanka. Haka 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 zaka dinga tafiya. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر بن أبي كثير قال أخبرني زيد بن أسلم. Wannan Zaid bin Aslam ɗaya ne daga cikin manyan malaman tafsiri na duniya. An Ata ibn Yasar, daga Ata ibn Yasar, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin mutane da ake yabansu da hankali sannan kuma da ibada. An Ibn Abbas radiyallahu anhu, an rubuta daga Abdullahi dan Abbas. Shi Ibn Abbas shine wanda ake ce da shi malamin al'umma, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a da Allah ka fahimtar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shiga ban ɗaki, kamar yadda ka sani wasu lokuta mutum yakan sha'afa saboda saurin ya kama ruwa, ya shiga ban ɗaki babu abin kama ruwa, ko kuma ya shiga da abin kama ruwa. To a al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe akwai ruwa a ban ɗakinsa. To amma wasu lokuta akan ajiye masa ruwan da in ya fito ya Allah, domin al'ada Annabi in ya fito daga ban ɗaki sai ya wanke hannu. Shine wasu hadisai da suka ce yin alwala kafin shiga ban ɗaki da yin alwala bayan shiga ban ɗaki, wasu suka ɗauka alwala ce irin wannan. A'a, wanke hannu ake nufi. Yana wanke hannu kafin ya shiga ban ɗaki, yana wanke hannu bayan ya shiga ban ɗaki. Kaga ya fi turawa tsafta ke. To wata rana ya fito daga ban ɗaki, sai ya zama na cewa inda yake zama, kun san a ƙauye waɗanda suka zauna ƙauye sun san akwai ɗan dutse da akan ajiye a tsakar gida a wasu lokuta Mutum zai hau kan dutsen nan ko ɗan wani kututturen dutse ka yi alwala, ko mai gida ya zauna a kansa. To da ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ajiye masa ruwa a nan ba. Ibn Abbas ya kwana a gidan Maimunata, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanwar mahaifiyarsa. Da haka Annabi ya shiga ban ɗaki, sai je ɗebo ruwa a buta, ya zo ya ajiye a wurin da ya san a nan Annabi yake zama ya yi alwala ko ya wanke hannu. Da Annabi ya fito daga ban ɗaki, ya san babu ruwa a wurin, ya ce waye ya zo ya ajiye ruwan nan a nan? Maimunatu ta ce Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi ma'ana alkur'ani. To da haka wannan addu'ar ta yi masa tasiri, ya zama na cewa malaman tafsiri kullum suna komawa kansa akan wannan abin nan. To annahu atahu rajulun, wata rana shi Abdullahi dan Abbas yana zaune, sai wani mutum ya zo. Ita duniya iri ɗaya ce, mutanenta ne suke sha bamban, amma ba a hali ba. Faƙala, sai mutumin ya ce inni haɗabtu imra'atan, na nemi wata mace aure, fa'abat an tanki hannu, ta ce ba za ta aure ni ba, ni kuma ina son ta, na yi na yi ta aure ni, ta ƙi yadda ta aure ni. Wa kaɗaba ha gairi, sai wani kuma ya zo ya neme ta da aure, fa ahabbat an tanki hawo, ta yadda ta aure shi. Kishi ya kama shi, kasan Balarabe da mace. Har a yanzu ko a ƙasashen Larabawan lokaci idan ka tambaye shi, in ya je wajen asibiti ka tambaye shi ka ce sunan matarsa ma, wani lokacin sai an yi rigima, gani ke ma dan me za ka tambaye sunan matarsa? Sai da ƙyar wasu lokuta gani suke kamar cin mutunci ne ma su faɗi sunan matarsu saboda kishi. An fahimta? To fa ahabbat an tankiha, sai ta yadda ta aure shi. Fa girtu alaiha, ni kuma sai kishi ya kama ni, dan me za ta ƙi ta aure shi? Wato yana ganin kamar ya fi wancan. Faqataltu hana, je na kashe ta. To kaga wannan fa zamanin da yake wannan tambaya, Ibn Abbas ya makance. To lokacin da Ibn Abbas ko ya makance, kafin ya rasu ne da kamar shekara 10, shi kuma ya mutu da shekara 80 da wani abu. Kaga don haka yanzu kimanin shekara 1000 kenan da 300 da wani abu. To kaga sai ka auna haka ɗan adam yake. Dama ita doka ita take bambantuwa akan mutane, amma ba shi laifin ne yake bambanta akan mutane. Laifin da za a yi a Kano shi za a yi a Jigawa, shi za a yi a Yobe, shi za a yi a Katsina, inda za a yi a Najeriya shi za a yi a ko'ina. Iri ɗaya ne laifi, hukunci ne yake sha bamban saboda bambancin ƙasa da al'adar ƙasa, amma laifi iri ɗaya ne. Kuma shi ɗan adam iri ɗaya ne tun daga ran da aka fara shi zuwa yau har gobe, iri ɗaya ne. Kawai sai dai in bai samu kafar da zai abin da zai yi ba, ko kuma ya samu kafar da zai kawai ba wani bambanci. To kaga dai yanzu wannan a zamanin sahabbai ne, shi ba sahabi ba ne, ba sahabi ba ne, kawai cikin zamanin sahabbai ne suke da rai, amma shi tabi'i ya rayu cikin zamanin sahabbai, amma shi ba sahabi ba ne. Kaga kawai saboda kishi ya kashe ta. Mu ma ana hakan yi ai, ko ana yi karuwa ma ake mata faɗa a kashe-kashe, in banda an waye yanzu an ci gaba. To sai ya zo wajen Ibn Abbas ya ba shi labarin cewar gashi ya yi kisan kai kuma ga dalilinsa. Fa halli min taubatin, shin ko akwai hanyar da zan bi in tuba? Ƙala Ibn Abbas ya ce a ummuka hayyun? Sai ya ce ummuka hayyatun, uwarka tana da rai? Ƙala la, ice ba ta da rai. Ƙala tub ilallahi azza wa jalla, to kan ba ka da tabbas, amma ka je kai ta tuba ga Allah, wa taqarrab ilaihi mastada, ta kai ta bakin ƙoƙarin yin duk abin da ka san Allah yana so gurgudun ikonka, ko Allah ya sa Allah ya karɓi tubanka. Shikenan fa zahabtu, bayan mutumin ne ya tafi, fa zahabtu na tafi, fa sa'altu Ibnu Abbas, na tambaye Ibnu Abbas, lima sa'altahu an hayati ummihi, me yasa ka tambaye shi uwarsa tana da rai? Fa qala, ya ce inni la a'lamu amalan, ni ban san wani aiki mafi girma ba, Aqraba ila Allah azza wa jalla, wanda mutum zai yi ya samu kusanci da Allah, min birril walidati, kamar biyayya ga mahaifiya. Har ma an ruwaito cewa idan mahaifiyarka ta rasu, Allah zai ce wanda nake maka alkunya saboda shi yanzu baya nan, sai kuma ka san yadda za ka yi. Saboda Allah ya kan yi wa mutum alkunya da rangwame gwargwado idan mahaifiyarsa tana da rai saboda mutunta ta. To ran da ta mutu, to ba ka da wannan alkunyar kuma ta tafi, ba ka da amenity kuma, sai kuma ka san yadda za ka yi. An fahimta? Allah kiyaye. Ya ce babun babi birrul abi, biyayya ga mahaifi. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب بن خالد عن ابن شبرمة قال سمعت أبا زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Kamar yadda kuka sani, Abu Huraira yana cikin kabilar Dus ko Daus. Asali ya musulunta tun kafin Annabi ya hijira, amma bai zo Madina ba sai da ya rage Annabi ya bar duniya da shekara 3. Shekara ta 7 bayan hijira ya zo bayan Haibar. Amma akwai wani mutumin Daus da ya zo wajen Annabi a Makka kafin Annabi ya hijira, ya zo ya musulunta, ya koma garinsu. Wasu matasa irin su Abu Huraira, yara ƙanana, suka yarda da shi, amma manya a gari ba su yarda da shi ba. Sai ya fusata, sai ya dawo Madina, ya zo ya ce, ya Rasulallah, ka yi wa mutanen Dausu addu'a Allah ya halaka su a huta. Ka san zafin addini karan farkon nan, komai sabo ba shi da daɗin riko, rikuwa yake kamar mutuwa. Ko ra'ayi ne ya zama sabon shiga ne, sai ka ga mai shi ana sai an yi a hankali. Kowane irin ra'ayi ne, ko mai kyau ko mara kyau, inda ya zama sabo ne to tallansa da yaji a cikinsa. Don haka Annabi na ɗaga hannu sai ce, Allah ka yi rahama ga mutanen Daus, ka shiryar da su, ka gafarta musu. Kaga shi ba haka ya zo faɗa ba. To shi Abu Hurairah da ya zo shekara ta 7 bayan hijira, amma ya musulunta tun kafin wani lokaci. Ya yi gwamna ƙarƙashin zamanin Sayyidina Umar. Daga baya ya ajiye, ce shi ba zai yi da ba, saboda kun san Umar bin Khattab akwai hisabi. To shi abin da yake yi da ya je ya zama gwamna, in aka ba shi albashi, su a zamanin sahabbai albashin shekara ake ba mutum. Za a auna bukatarka da iyalinka da rayuwarka da yanayinka da matsayinka da kimarka da ƙasarka da komai, sai a auna haka, sai a baka abin da zai sheka shekara. To shi da an bashi sai ya ware kashi ɗaya ya sai abinci da bukatunsa na gida kashi ɗaya, kashi ɗaya ya je ya sai dabbobi ya yi kiwo, kashi ɗaya kuma ya bayar a yi masa kasuwanci. To ba wanda ya san yanayin waɗannan, wani amince ya ba wannan kuɗi, amince ya ba wannan kuɗi, da haka ana ganin sa yana ta harkokinsa dai. To Umar bin Khattab lokaci lokaci yana yi wa gwamnonin sowa, sai yayi wa zamanance ba kuna karɓa wata takarda ku cike wani abin da Allah ya baku kafin ku zama gwamnoni ko ku zama waye, in kun zo soka kuma ku yi bayanin bambanci. To haka sai na Umar yake, in kafin ka hau sai an ga duk abin da ka mallaka, an je an zaga an tabbatar. To bayan shekara 1 ko 2 sai kuma a zo a auna ka da abin da kake da shi da kuma abin da aka sani, idan akwai kundi nan an rubuta. To ya zo ya ga waɗansu gwamnoni sun yi kuɗi, Abu Hurairah daga cikinsu, ya ce to zo kai mana bayani, ya aka yi ka samu wannan kuɗin, an ce kana da dabbobi kana kuma da kuɗi. Ya ce ga yadda nake yi. Ya ce waye ya san kana yin wannan? Ya ce ba wanda ya sani daga ni sai Allah, sai waɗanda muke harkokin nan da su. Ya ce to talaka bai sani ba, don haka za a raba dukiyar ka biyu a sa a baitul mali don ba wanda ya sani. Ya ce to Allah ya sani ba dukiya haram bace. Ya ce ni na yarda ba dukiya haram bace, amma mutanen garin ka sun san ba dukiya haram bace. Da haka aka zo aka dinga lissafi, a jefa ɗaya nan, a jefa ɗaya nan. Sai aka zo aka samu warin kafa takalmi guda ɗaya, sai aka raba biyu, sai ɗauki ɗayan ya jefa musu, ce ka haɗa hadda shi in ya so ka zuba gaba ɗaya.
A raba masa takalmi biyu, zai je wani wari guda. Da aka yi ɗauki ɗaya sai jefa masa, ci haɗa da shi gaba ɗaya. Ya ce kuma na daina maka aiki. Da aka yi sauka daga gwamna, bai sake zama gwamna ba sai lokacin Banu Umayya. Idan Marwan bin Hakam shine gwamnan Madina. To kasan Mu'awiya gwanin siyasa. Idan Marwan ya kuntata wa mutanen Madina, kasan su kuma mutanen Madina da yadda ka san ido haka suke, yanzu da ka taba su ka ji kis. Kasan yan birni ba su da daɗin sha'ani wani lokaci, da haka da ka taba su yanzu nan ka ji hayaniya. To da sun soma korafi sai Mu'awiya abin nan Marwan, da Marwan ya soma kuntata mutanen Madina, to sai a ce Abu Huraira kai ne gwamna, sai a kirawo shi Marwan zuwa Dimashka. Kamar kiransa aka yi wani mitin, amma a kawai zai dan huta ne don mutanen gari kada su yi tawaye, sai a ba su Abu Huraira ce shine gwamnansu. To shi kuma ba ruwansa, yana kasuwa, ya yawo a cikin gari, je ko ina, har ma gina ce kai gafara gwamnan nan, gafara gwamna guri gafi shi. To kaga da aka mutanen gari sai sun lafa, kuma an yi wata ɗaya ko biyu uku sun dan huce, sai a ce ya koma ya sake dan tattakawa tukuna. To shi Abu Huraira, wani mutum yake cewa ya je gidansa kwana 7 yayi. Gidansa gida uku ake kasa shi, daga sallar isha zuwa asuba yana kasa kwana lokaci uku, ya yi bacci kashi ɗaya, matarsa ta yi sallah kashi ɗaya, yaran gidansa kuma su yi sallah kashi ɗaya. Ba za ka zo gidansa daga sallar isha zuwa sallar asuba ba za ka samu wani a gidan yana sallah ba ko yana karatun Kur'ani. Lokacin da wasu suke bacci, to lokacin wasu suna sallah, lokacin da wasu suke sallah, lokacin wasu suna bacci, haka gidansa yake. To shine wata rana Umar bin Khattab ya zo shigewa, ya ga an kewaye, kamar yadda mutane za su gina gida sukan sa kwano ko su kare shi za su gini, to su ma haka suke yi. Ya ga an kewaye gini da danni, ana ice mun aka ce ai fili ne aka share za a yi gini. Ice na waye? Aka ce na Abu Hurairah. Ice ita tsiyar naira ba ta kwanciya bacci sai ta fito da kanta an ganta. Ice wato kuɗin suna cizon sa, sai ya fito da su sai kowa ya gano shi. Yana kullun ya zagaya zagaya sai ya ga gini na tafiya, ya zo ga an yi gini dan dashe shi da bene da komai, ya ce a ya ce kuɗi sun zauna. Yace ba ne maka aiki yanzu, bari a ce kayan ka ne. To kala ya ce, kila ya ce ya Rasulallah, ya ce ya Rasulallah, man abarru, wa zan kyautatawa? Kala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Tunda shi da ma Abu Hurairah mahaifiyarsa tana da rai, mahaifinsa ya rasu. Da haka da ya dawo Madina, shi matarsa uwar ɗakinsa ce, ita ya fara wa aiki, yana mata kiwon dabbobi, yana mata kasuwanci, yana mata harkoki na rayuwarta. Daga baya kuma ta aure shi. To da haka uwarsa kuma ta zo ta zauna a gidansa, amma fa a gidansa ta zauna ba, gida ya mata daban, tsakanin gidansa da gidan mahaifiyarsa ya fi mil 1, saboda su mutanen farko ba su yadda mutum ya zauna kusa da babansa ba, saboda idan ta yana kan komai, daidai da larura. Kamar yadda Shehu Abdulkadir Jilani yake cewa babaka ta yi nesa da kai, ka yi nesa da ita don kada ku ɓata, sai dai ya zai maka larura ku zauna gida ɗaya. Ƙala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Ƙala ya ce summa man, saiwa. Ƙala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Ƙala ya ce summa man, sannan saiwa. Ƙala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Ƙala summa man, ya ce saiwa kuma. Ƙala abaka, mahaifinka. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يحيى ابن أيوب قال حدثنا أبو زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أتى رجل النبي الله صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya zo wajen annabin Allah, faƙala ya ce mata amurni, me za ka ba ni umarni da in dinga aikatawa in kula saboda rayuwata? Ƙala ya ce birra ummaka, ka kyautata wa mahaifiyarka. Sun ma'ada, bayan an kwan biyu sai ya sake dawowa, ya ɗauka zai samu wani sabon bayani. Faƙala ya ce Birra ummaka, ka dai kyautata wa mahaifiyarka. Sun ma'ada, bayan an kwambi sake dawowa, faƙala, annabi sake ce da shi: birra ummaka, kyautata wa mahaifiyarka. Sun ma'adar rabi'a, ya sake dawowa kwana na huɗu, faƙala, annabi ce: birra ummaka, ka kyautata wa mahaifiyarka. Sun ma'adar khamisa, a karo na biyar da ya dawo, faƙala, sai ce: birra abaka, ka kyautata mahaifinka. Alhamdulillah.